Saboda Allah ya san har a gama duniya, har mu gama iya borinmu mu tattara mu tashi, dan adam ba za su kai ƙarshen inda duniya take ba, har mu gama abin da za mu yi. Saboda Allah ya yi duniya ce wadda ta fi ƙarfin mu. Shi yasa Allah ce ku yawo inda kuke so, siru fiha layaliya wa ayyaman, ko da daddare ko da rana ku haɗa ku ta tafiya, ba za ku kure duniya ba. In dai a cikin duniya kake, wala ba za ka kure ta ba. To amma da wannan faɗin na duniya, alburuj a sama sun haɗa da rana da wata da taurari, wanda kake gani da waɗanda baka gani. A cikin wayannan duka da na faɗan nan, wanda ka fi ganin ayar Allah a cikinsa kuma ya fi girma ita ce rana. Ai ta fi wata girma, kuma ta fi nuna abin mamakin ayar Allah a gare ka. To wannan duniyar tamu da muke zaune a cikinta, wanda ba a taɓa ƙure ta ba kuma ba za a ƙure ta nan ba, idan ka kwatanta ta da girman rana, idan da za a kawo duniyar mu a ajiye ta, sai a kawo ta a ajiye, sai a kawo ta a ajiye, ai ta jera su, ai ta jera su a cikin rana, kafin ka ƙure faɗin rana sai ka yi sau 109. Idan kuma za a ɗauko ta duka a jefa ne, sai a ɗauko ta a jefa, sai zama sun cike rana gaba ɗaya. Sai an jefa duniya sau miliyan 3, a sau 1,300,000 ba su cika rana ba. 1.3 miliyan adadin girman duniya, ka maimaita su kai ta jefawa a ciki kafin ka cike girman rana. To ita rana ɗin nan ba komi bace a cikin buruj ɗin da Allah ya halitta. Wannan ranar da ita da sauran taurari suna cikin wani system ne da ake ce masa galaxy system. Galaxy taro ne na cincirindon taurari wanda za a tara su sai a ce ga galaxy ɗaya. To rana ɗaya ce daga cikin duniyar wani tari na taurari, wanda ita daga cikinsu ɗaya ce daga cikin waɗanda yanzu aka gano cikin waɗanda suka ninninka ta a girma, yanzu an gano akwai 200 billion. Wanda yanzu aka gano kenan na taurari da suke cikin wannan galaxy ƙwaya ɗayan, wadda rana ɗaya ce a cikinsu. Duk su bara mu iya san su ba, rana muka sani. Shi yasa na kwatanta mana da rana. Sama da rana baka taɓa ganin abin da ya fita girma ba. Sauran taurarin da yake suna nesa.